Yara yara, ku tattaho, gani na zo muku da wata sabuwar tatsuniya wadda za ta ilmantar da ku har ma ta nishaɗantar da ku. Ku dai kawai ku gyara zama kuma ku kasance tare da ni Aisha Ahmad Iguda a cikin shirin Taskar Al'adu na nan a Tab Media. Gata nan gata nan ku. Wata mata ce dai, wata mata ce dai. Kullum ba ta da ɗa ita, kullum tana roƙon Allah ya ba ta haihuwa, kullum tana roƙon Allah ya ba ta haihuwa, Allah bai ba ta ba. Kawai sai wata rana sai wani ɗan ƙurji ya fito mata a gwiwarta. Ai kuwa matan nan sai ta ce, Allah ka bani ɗa ko ɗan ƙashin gwiwa ne mana. Ai kuwa matan nan kawai wata rana ta daga ƙurjin nan yana tai mata ciwo, gashi yana ƙara girma. Kawai sai ta ɗan bincine ƙurjin. ‘Yan yara, kun san me ya faru? Wai kawai sai ga ɗan yaro nan siɓil. Ai kuwa matan nan ta yi ta murna, ta yi ta murna da ta ga ɗa siɓil ya fito daga gwiwarta. Tana ta murna, sai kuma can sai ta ce, to ni yanzu a ina zan sami itacen wanka? Yara, kun san me? Kawai sai ɗan ƙashin gwiwan nan ya ce mata, iya ba gani ba. Ai kuwa matan nan sai ta kuma jin daɗi, ta ce to shikenan. Ɗan ƙashin gwiwa ya je dawa. Ɗan ƙashin gwiwa ya je ya samo mata itacen wanka da yawa, ta zo ta yi wanka. Sai can sai ta kuma cewa, to ni yanzu a ina zan samu abinci? Sai ɗan ƙashin gwiwa ya kuma cewa, kai iya ba gani ba. Ai kuwa iyan nan tashi ta ji daɗi, ya tafi samo mata abinci. Shi kuwa ɗan ƙashin gwiwa yana fita bai tsaya ko ina ba sai gidan namun dawa. Ya je ya tarar ba kowa a gidan. Ai kuwa ya ebi kayan abinci, ya ebi hatsi, su shinkafa, su alkama, su dawa, kai fa komai da komai ‘yan yara. Ai kuwa ya je ya kai wa maman shi. Ai kuwa ta yi ta murna, ta yi ta murna, ta ce ɗan nan Allah ya maka albarka. Amma kun san me ya faru? Shikenan kullum ta Allah sai ɗan ƙashin gwiwa ya je gidan namun dawa ya samo mata wannan abincin. Wata rana, wata rana, ana nan ana nan. Kawai sai namun dawa suka gane ana yi musu sata hatsi. Sai suka ce to shikenan, ba su yi wata dabara ɗaya. Ai kuwa sai suka ce to yanzu za su bar kura ajiya. Aka ce ke kura, idan ya zo ɓarawon nan ki kama shi ki zane mana shi ki ajiye mana shi mu dawo. Kura ta ce to shikenan. Ai kuwa tana zaune tana ta jiran ɓarawo ita kura. Sai can sai ga ɗan ƙashin gwiwa ya zo. Tana ganin shi ta ce, la, ashe dama kai ne ɓarawon? Ai kuwa ɗan ƙashin gwiwa ya ce mata, au ke aka bari jira? Ai kuwa ya kama ta ya ɗaga ta sama ya naka ta da ƙasa. An gaya muku ya ciro gashinsa ƙwalli ɗaya ya ɗaure ta da shi. Ya hulla ta sama ya je ya ɗebo abincinsa ya yi tafiyarsa ya bar ta. Ai kuwa namun dawa suna dawowa ‘yan yara suka ga kura a ɗaure a sama suka ce, la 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 la, kura me ya faru? Ta ce musu, ai ɓarawon nan ya fi ƙarfi na, ni kam ba zan iya ba. Shikenan ‘yan yara sai namun dawa kuwa sai suka ce to shikenan, ai zaki yana da ƙarfi, shi za mu sa ya yi mana jiran wannan kayan abincin namu gobe. Ai kuwa washegari aka ce zaki ya zauna. Zaki yana zaune yana ta jiran ɓarawo ya zo, yana ta jiran ɓarawo. Kawai sai ga ɗan ƙashin gwiwa ya zo. Ɗan ƙashin gwiwa yana zuwa ya ce, au au au, kai dama kai ne kake yi mana satar kayan abinci? Kawai sai ɗan ƙashin gwiwa ya ce wa zaki, wai dama kai aka bari jira yau? Lallai ai kuwa ɗan ƙashin gwiwa ‘yan yara, duk ƙarfi fa irin na zaki. Amma ɗan ƙashin gwiwa ya kama shi ya zane mishi jikin shi, ya ciro gashinsa ƙwalli ɗaya ya hulla shi sama, ya ɗaure shi ya hulla shi sama, ya ebi kayan abincinsa ya yi tafiyarsa ya bar shi. Ai kuwa namun dawa suka dawo suka ga zaki a ɗaure suka ce, zaki me ya faru haka? Amma da mamaki ‘yan yara wai sai namun dawa su ma suka ce, amma da mamaki ‘yan yara wai sai zaki ya ce, ni ba zan iya da wannan ɓarawon ba. Ai kuwa washegari sai suka ba wa giwa jira. Giwa tana zaune tana ta jiran ɓarawo ya zo. Ai kuwa kawai sai ga ɗan ƙashin gwiwa ya shigo kamar yadda ya saba. Sai ta ce mashi, la, dama kai ne ɓarawon da kake zuwa yi mana sata? Sai ya ce, au wai ke aka bari yau? Amma kun san me ya faru ‘yan yara?
Giwan ma fa wai bai ƙyale ta ba, ya kama ta yi mata dukan tsiya, kuma ya hurga ya ɗaure ta ya kuma ya ɗaure ta ya hurga ta sama. Ai kuwa da namun dawa suka dawo suka tara an yi wa giwa haka, sai suka ce dole mu tattara mu bar gidan nan, ba za mu iya da wannan ɓarawon ba. Ai kuwa suka tattara ina su ina su, ashe ashe ba su san ɗan ƙashin gwiwa ya dawo ya ji me suka ce ba. Ai kuwa ɗan ƙashin gwiwa ya shige cikin rumbun man su, su kuma suna ta tunani sun tattara kayansu za su tashi su bar gidan saboda ɗan ƙashin gwiwa. Ashe ashe sun haɗa da shi a cikin kayansu. Ai kuwa suka ɗebi kayansu suna ta tafiya, sai kura ta ce a bata rumbun mai ita za ta ɗauka. Kura tana ta tafiya, tana ta tafiya, ana ta tafiya tare, sai kura ta ce to mu yi waƙa mana. Ai kuwa aka ce to shikenan a yi waƙa, kura ki waƙa. Kura tana tafe da ɗan rumbun manta tana waƙa, tana cewa mun rabu da masifar ɗan ƙashin gwiwa mun huta. Tana ta waƙa suna yi mata amshi. Kawai sai kura ta ce za ta je ta yi fitsari. Sai aka ce to kura ki ajiye wannan rumbun. Sai ta ce au saboda zan yi muku sata? Sai aka ce to shikenan tafi da shi. Dama kun san halin kura ita. Wai aka ce fa ba a ba wa kura ajiyar nama. In gaya muku tana zuwa bayan ta gama fitsarin nan, kawai sai kuranka ta buɗe rumbun mai za ta yi sata. Kai! ‘Yan yara, wai kawai sai ga ɗan ƙashin gwiwa a ciki, inna lillahi. Ai kuwa kura ta ce kai kai kai, ya ce ai ina jinki kina zagi na. Ta ce ka yi haƙuri. Ai kuwa ta tafi jikinta ya saliɓe. Tana komawa sai aka ce to kura ki ci gaba da waƙa mana. Sai ta ce a'a ba zan ci gaba ba, wani yayi. Sai aka ce to ai tun da ke kika fara dole sai kin ci gaba. Ai kuwa kura da ta ga suna so su gano ta sai ta ce to. Sai kawai sai aka ji kura ta fara cewa ɗan ƙashin gwiwa ɗan arziki. A'a, sai kowa yake ta mamaki, lafiya kura da riga ba haka kike cewa ba. Kura dai da ta ga za su gane ta sai kawai ta ce to ba ɗan ƙashin gwiwa yana cikin rumbun mai ba. Inna lillahi, gabaki ɗayansu sai suka tsorata, suka ce wannan wani irin ɗan ƙashin gwiwa ne haka. Ai kuwa kawai sai ga ɗan ƙashin gwiwa ana buɗewa kowa ya gan shi. Me za su yi ƙafa me na ci ban baka ba, kowa ya tsira. Ai kuwa me za su yi ƙafa me na ci ban baka ba, kowa gudu yake yi don ya tsira daga ɗan ƙashin gwiwa. Gabaki ɗaya suka yi wancakali suka yi watsi da kayan abincinsu suka bar ɗan ƙashin gwiwa a wajen. Ai kuwa shi kuma ɗan ƙashin gwiwa ya tsaya ya tattare kayan abincin nan ya kai wa maman shi. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. So ‘yan yara yara, darasin da ke cikin wannan tatsuniya ta ɗan ƙashin gwiwa dai shine duk mai haƙuri to tabbas yana tare da nasara. Kun ga dai ita iyan ɗan ƙashin gwiwa da ta yi haƙuri da ba ta da ɗa, ta yi haƙuri ta ta roƙon Allah, da ya ba ta ɗan ƙwalli ɗaya sai ya ba ta tamkar dubu, in gaya muku. To ku rinƙa yin haƙuri a ko da yaushe. Kuma kuma na san kun samo wasu darasussukan da za ku iya faɗa mana a cikin wannan tatsuniyar. Don haka ku rubuta mani wane darasi kuka koya a cikinta a comment section. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na Taskar Al'adu wanda ke zuwar muku daga nan a Taf Media. Sai an ku.